Sai kuma misali bambancin su na gaba shi ne idan muka zo ɓangaren gaseous exchange. During gaseous exchange, kamar muka faɗa, muka ce gaseous exchange, wannan shi ne gaseous exchange. Gaseous exchange shi ne abin da muka yi bayani, ma'ana misali idan mu nan muna buƙatar mu ɗauki oxygen, in mun shaƙi oxygen sai kuma mu zo mu bayar da carbon, let's say carbon four oxide. So mun shanye oxygen, mun ja carbon four oxide. To wannan mun yi exchanging, mun ɗauki oxygen mun bayar da carbon four oxide, mun yi wannan sai mu ce gaseous exchange. We are exchanging these gases. We are exchanging oxygen for, we are exchanging carbon four oxide for oxygen. So wannan muna gaseous exchange. While su kuma plant, during photosynthesis, they are taking up this carbon four oxide and, okay, they are taking up this carbon four oxide and give out oxygen. So this is gaseous exchange. So this is different. So gaseous exchange in plant, they always, oh, in animal, oh, sorry, they always take carbon, they always take oxygen and give out carbon four oxide, while plant can give oxygen and take carbon four oxide while actively photosynthesizing. But idan suka zo suka zama this plant is not photosynthesizing, it's just oxidizing glucose. So at that time, they also take oxygen and give out carbon four oxide just as animal does. To, wannan su ne manyan bambancin difference between plant and animal. Farko mun yi magana akan nutrition. Nutrition wanda shi ne ba da babban in ce gudunmawa ɗin. Sannan muka zo muka yi magana akan movement. Movement. Bayan mun yi magana akan movement, sai muka zo muka yi magana akan sensitivity. Sensitivity. Sai muka zo muka yi magana akan excretion. Excretion. Sai muka zo muka yi magana akan shape. Duka wannan bambanci ne. Sai muka zo muka yi magana akan size, regeneration. Duk da ba mu rubuta regeneration, ma'ana size yana nufin girman plant, regeneration kuma shi plant yana iya sake tohuwa, amma animal baya tohuwa sai dai ya girma. Misali yanzu aka sare wa mutum hannu, hannu ya tafi kenan. Amma plant zai iya tsirar da wani hannun idan muka ɗauki misalin hannu a matsayin reshe. Sai muka yi magana akan growth, girma. Sai muka zo muka yi magana akan cell, ma'ana cell wall. Plant has cell wall or cellulose cell wall, while animal has no cell wall. Sai kuma food storage. Plant store their food in form of, they are storing their food in form of, let's say, glycogen. Okay, plant store their food in form of starch, while animal in form of glycogen. Then respiration, respiration, respiration. Respiration, animal take oxygen, give out carbon dioxide. The same thing plant uses or take oxygen and give out carbon dioxide. But when actively photosynthesizing animal, okay, when actively photosynthesizing plant take oxygen and give out carbon dioxide, but in the process of photosynthesizing, they are also giving out oxygen. The oxygen that they are giving out is, let's say, it's much more than the oxygen they take in. So that make them as they are producing oxygen. To, respiration.
That is the end of this video. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Sannan da fatan ka gane ko ka ji daɗin me muka faɗa, kuma ka fahimta yadda ya kamata me bambancin plant and animal. Kuma ka gane cewa idan aka ce plant, ana nufin duk wani abun da yake da tsiro, sannan animal duk wani abun da ya zama halitta, dabba kenan. Sannan mun gane abu mai rai ɗin ba wai ya tsaya iya mutum ne ko kuma dabbobi ba, har da itatuwa ababe ne masu rai. Tunda duk wasu abubuwan da kake yi wanda za su ware kai mai rai ne ko marar rai, su ma suna da shi ko kuma su ma suna yi. To, sannan abun da na manta ban faɗa ba wanda ina son ƙare mana da shi shine during photosynthesis, a lokacin da ake photosynthesis, lokacin photosynthesis ɗin nan, abun da ya sa plant yake iya yin photosynthesis shine wani abun da ake kira chlorophyll. Chlorophyll. Chlorophyll wani abu ne wanda yake iya riƙe hasken rana don a amfana da shi. So shi ne babban abu mai muhimmancin da yake bambanta plant cell da animal cell bayan cell wall. Ma'ana cell wall da chlorophyll suna ɗaya daga cikin manya manyan abubuwan da za su ware maka wannan plant ne ko kuma animal. To, mun gode sosai, da fatan ka ji daɗi kamar yadda muka faɗa a baya. Sannan kana tambaya kakan iya yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Idan kana cikin group na WhatsApp ko Telegram kuma za ka yi mana shi a ƙasa.